Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa da Wuta, kashi ne 21. Da ƙarfi Khalid ya bige shi, "Ka cika san shirme, Kasim. Sai ana magana abu serious ka dinga soko abin da ba shi bane. Waye dan autan mazan? Kai ne fa, Khalid. Ko muna da wani ɗa namiji ne bayan kai?" Shi sai yanzu ma ya gane inda ya dosa, ya saki guntun murmushi haɗe da gyaɗa kai. "Mi magana serious, Kasim, za ka raka ni ko kuwa?" "Ba zan samu zuwa ba, Khalid. Maybe dai wani lokacin, ka san muna rotation, har yanzu ba a gama ba. Gobe ma wani wuri za mu je daban, can wani ƙauye ne hanyar Salaja. Kuma ina jin sai mun yi kwana 2 ko 3 a can." Cikin mamaki Khalid ya ce, "A ƙauyen? To da aikin katin zaɓen ne zai ɗauke ku kwanaki a cikin ƙauye?" "Wallahi, amma ai gara mu akan wasu." "To, Allah ya bada sa'a." "Amin, ɗan autan maza." Gyaɗa kai kawai Khalid ya yana dariya, halin Kasim sai shi. Washe gari bayan sallar azahar, Khalid ya fara shirin zuwa gidan IG Abdallah. Duk da gabansa na dukawa tare da tsoron abin da zai faru idan ya je din. Amma hakan bai hana shi ɗauki tare da fatan ganin Aisha ba a yau ɗin nan. Bakin yadi mai laushi ya saka, sannan ya ɗora baƙar hula, ko da ya gama shiri la'asar ta kusa. Sai da ya tsaya a masallacin unguwarsa ya gabatar da sallar la'asar, sannan ya kira Bolt. Ko da ya isa gidan, 4:30 ta gota, kuma masu gadi ba su dakatar da shi ba saboda sun gane shi. Kai tsaye ya karasa cikin gidan. A kusa da parking space ya yi arba da Malam Bala. Mutumin da har ya koma ga mahaliccinsa ba zai manta da halaccin da ya masa ba. Kuma ko me zai zama a duniya baya tunanin zai kasa tallafa masa, ya kyautata masa. Sannan ya rufa masa asiri a lokacin da yake da tsananin buƙatar taimako. Da annuri a fuskar junansu suka gaisa. "Malam Bala, ya kwana biyu? Kwanaki can ina ta neman lamba wayarka bana samu." Malam Bala ya amsa masa da, "Wancan layin da ka sani ne ya faɗi, kuma ban samu damar yin welcome back ba. Sai wani na sauya. Yaya bayan rabuwa?" "Da godiya, Malam Bala. Wai Daddy ya ce in shigar da kai falo." Ya tsinci muryar Imran, kuma duk sai suka shiga mamaki. Shi Khalid mamakin an ce a shigar da shi falo yake, bayan kuma ya riga da ya san falo din, tunda bai ko jima da zuwa ba. Shi kuma Imran mamakin yadda Daddy ya ce ya zo ya shiga da shi yake, tunda duka duka kwanansa nawa da zuwa gidan. Khalid ya miƙa wa Malam Bala wayarsa. "Ka samun sabuwar lambar ka." Karɓa ya saka masa ɗin, sannan suka yi sallama ya tafi. Shi kuma Khalid ya bi bayan Imran zuwa babban falon baƙi. Ɗaya daga cikin masu aikin ce ta shigo hannunta ɗauke da tire. Wannan karan ba iya drinks ba ne, har da snacks da small chops ɗin da aka shirya a cikin ƙaton tire ɗin. A side stool ɗin da ke gefen kujerar da yake zaune ta ajiye, sannan cikin girmamawa ta gaishe shi haɗe da ficewa ta falon. Bai wani jima sosai a zaune ba Daddy ya iso. Sai dai ya tsaya cak a bakin ƙofa a lokacin da ya arba da Khalid, kafin kuma ya tako a hankali ya ƙaraso cikin falon. Yana ƙawata fuskarsa da murmushi. Jikinsa sanye yake da farar shaddar da aka yi wa ɗinkin babbar riga. Kansa sanye da farar hular da ta dace da kan. "Khalid, sauka yaushe? Ai ban san zaka zo ba." Sai ga Khalid ya sunkuyar da kai. "Akwai bakon da zan yi ne. Na ɗauka ma shine ya iso, ashe kai ma kana nan." Yana gama faɗin hakan ya samu guri ya zauna nesa da Khalid ɗin. Amma sai Khalid ya sauka ƙasa. Cikin sabuwar girmamawar da ta shallake wacce yake bashi a baya, ya gaishe shi. Mamaki bai kau daga fuskar Daddy ba, ya amsa masa. "Ka tashi ka zauna kan kujera, Khalid. Kaga shi kenan ma sai ka taya ni tarbar baƙona. Sirikinmu ne zai zo, manemin yarinya ta Aisha." Sake sunkuyar da kansa ya Khalid. Yana jin yadda wani irin bargon kunya yake lulluɓe shi. Kafin ya ce komai kuma Daddy ya ci gaba da magana. "Na san shi ma ɗin yana hanya tunda bayan la'asar ne zuwan nasa." Ya kalli tire ɗin da aka ajiye a gefen Khalid, cike yake makil da kayan daɗi. Da alama kuwa ma ya ɗauka Khalid ɗin shine bakon da zai zo ɗin. "Ka sha ko lemo ne, Khalid?" Sai ya sanar ya gyaɗa kansa. "Na gode, Daddy. Yanzu na sha ruwa kafin in fito." "Ok, barka da zuwa. Yaya labarin mutanenka?" "Ko da sun kira ni sa, wai ranar Monday ɗin mai zuwa ake son na fara zuwa aiki. Kuma a ranar ne za a bani duk wani abu da aka yi alƙawari." Daddy ya jinjina kai, "You are so lucky, Khalid. Insha Allah alkhairi ne." Ya dora da murmushi, "Ka cancanci fiye da haka ma, saboda kana da halaye nagari, sannan kana da ƙwaƙwalwa irin wanda bai kamata a wofintar ba. Ina son duk wani mutum mai burin burtso gaskiya ko mai ɗacinta, saboda ni ma haka nake. Sai dai mukan yi baƙin jini a wajen mutanen banza. Duk wani mutumin kirki kuwa ƙaunar me yake yi har cikin ransa. Saboda haka dole sai ka toshe kunnuwanka, ka ƙi ji ka ƙi gani. Dan a yanzu ne zaka ga ainihin abin da ake kira da ƙiyayya, musamman a gurin marasa gaskiya. Kuma ka sani ba a hawa gini dole sai da matattakala. Sai dai bayan wuya sai daɗi. Da sannu komai zai wuce, komai zai zamto labari." Ya jinjina kansa, "Haka ne, Daddy." So yake dora da, "Daddy, ai ni ne bakon naka," amma baki ɗaya kunya ta gama lulluɓe shi. Shi bai masanta inda zai fara faɗa masa ba. Yana cikin wannan tunanin ya ji Daddy ya ce, "Bakon nan namu shiru har yanzu. Allah ya sa dai bai haɗu da hold up a hanya." Ya lalubo wayarsa daga cikin aljihu ya latsa kiran Aisha.
Biyu ta ɗauka. Kafin ta ce komai ta ji Daddy ya ce, "Mama na, ko za ki kira Saifullahi ki ji? Ina tare da baƙo a falo yanzu haka. Kuma so nake mu tarbi Saifullahi tare tun kafin ya tafi." "Okay Daddy," kawai ta iya cewa. Kuma suna gama wayar, Khalid ya ji sautin da ya saka wa Aishar idan ta kira shi. Sata kallon Daddy ya ga shi ma Daddy ɗin shi yake kallo. Kamar ba zai ɗauki wayar ba, sai kuma ya daure. "Ga nan a cikin falo tare da Daddy." Kawai abin da ya ce mata kenan. Bai jira ta furta komai ba yanke kiran, ina jin yadda gabansa yake tsananta dukawa tare da fargaba abin da zai je ya dawo. Bai dawo daga duniyar fargabar da ya faɗa ba, ya ji wayar Daddy ta yi ƙara. Bai ji abin da Aisha ta ce masa ba, amma ya ji Daddy ya ce, "Af, shi Khalid ɗin shine Saifullahin dama?" Bai yanke wayar da yake ba, yake duban Khalid, fuskar na wadatuwa da dariya ya ce, "Khalid, me saka ba za ka yi min bayani ba? Ka bar ni da jiran tsammanin zuwan wani baƙon daban. Ashe kai ne?" Su sakiya Khalid ya hauyi kansa sannan yana sakin murmushin ƙarfin hali. "Ni ai ban sani ba. Haba, ashe shi suka jin kunyar tawaye yawa. Ko da na ji, ya sake kiran Aisha. Shirya yanzu nan ki zo ki same mu a babban falon baki." Abin da ya ce mata kenan ya kashe wayar. Tun da gari ya waye take cikin fargaba, fargaba halin da za ta shiga na zuwan Khalid. Ita dai ta san har ga Allah ba ta jin shi a saman zuciyarta kamar da. Sai dai daga can ƙasan zuciyar tata tana jin tana dokawa a kansa. Tun da safe Daddy ya ce mata a tabbatar an yi abubuwan da za a tarbe shi. Ta kuma yi oda na komai a wurin Amra's Kitchen, samosa, spring rolls, cake, cincin da meat pie. Su ne ta tura mata kuɗi ta ce a yi. Zuwa ƙarfe 3 za a yi musu delivery. Zuciyar da take jin ta a cunkushe, komai na duniyar na kife mata. Bayan sallar azahar ta shiga kicin tare da masu aiki suka fara ƙoƙarin yin girkin rana. Amma duk da haka hankalinta a rabe yake, tunanin ranar yau din kawai take yi. Ta san Daddy ba zai taɓa ƙin zaɓin ta ba in dai na kirki ne, kuma ta shaida Khalid mutum ne har da rabinsa. Tana yawan jin zancensa a bakin daddynta, yana yaba wa jarumtarsa da komai ma. Bayan sun gama aikin sai ga kiran mai delivery yana hanya. Duk da ta san yadda Amra ke cika alƙawarin customers ɗinta, amma ta yi mamakin wannan. Tun 2:30 har ta gama komai ta bayar a kawo. Ita da kanta ta fita ta karɓa bayan mai delivery ɗin ya iso. Kuma ita ta tsara komai akan tray. Yanda da zarar ya iso, drinks kawai za a ciro daga fridge a ɗora a kai masa. Tana zaune a bakin gado ta hango isowar shi yana biye a bayan Imran har suka shiga falo. Ta yi saurin sauke labulan, tana jin yadda zuciyarta take cunkushewa da abubuwa mabambanta. Ta koma ta kwanta da ƙarfi tana rintse idanta, hawaye mai zafi na fitowa. Ta jima a haka sai ga kiran Daddy ya shigo mata. Ta yi mamakin jin abin da ya ce mata, amma duk da haka bata tsaya yi masa wani dogon bayani ba. Ta kira Khalid. Kuma shi din ma sai ya sauƙaƙa mata. Dan tun bata ce masa komai bai shaida mata yana cikin fala. A yanzu da Daddy ya kira ya ce mata ta shirya ta same sa a can, sai ta ji zuciyarta ta tsinke. San ba ta son ganin shi ballantana har wata magana ta shiga tsakaninsu. Amma ba ta da wani zaɓin da ya wuce zuwa. Ta zira dogo abaya kalar ja da ta amshi fatarta, sai da ta saka hula sannan ta yafa mayafin abayar, saboda ba ta son ko kaɗan gashin kanta ya fito. Ta duba madubi ta ga yadda idanuwanta suka zarma, sun ƙara washewa da wani irin haske. Hakan ya saka ta nemo kwalli ta shafa, ko za ta samu idanuwansu ɗan yi kyawun gani. Daga haka ta ɗauki wayarta ta fita. Da kyar ta iya tausar zuciyarta ta shiga cikin falon, tun daga nesa idanuwansa suka faɗa kanta, ya kasa janyewa. Ta yi masa kyau duk da ya hangura ma sosai a tattare da ita. A gaban daddyn da ta sunkuya cikin sanyin murya ta ce, "Daddy, gani. So nake da ke da shi ku yi min bayani. Da shawarar wa kuka tare kuka ɓoye min abin da yake tsakaninku?" Duk suka yi shiru, kawunansa a ƙasa. "Ba ku san ba ɓoyin al'amari irin wannan ba?" Ya sake tambayar su. Sai Khalid ne ya ƙarfin halin cewa, "A yi haƙuri Daddy. Ba laifi kuka yi ba, amma dai ku sani ba a ɓoyin irin wannan zancen." Sai da Daddy ya ɗan nisa sai kuma ya ci gaba da faɗin, "Na ji daɗi da ya kasance kun haɗa kanku. Domin kamar yadda Aisha take ‘yata, haka kai ma nake jin ka sosai Khalid. Na yaba sosai da hankalinka ta yadda hannu kwaɗayin na haɗa zuri'a da kai. Ashe ban sani ba kun riga kun gama mun komai. Aikin da ya rage min ba mai yawa ba ne. To alhamdulillah. Ina ƙara godiya ga Allah da lamarin ya kasance haka. Ina fatan daga kai har ita ba za ku bani kunya ba." Khalid ya sake jinjina kai, "Insha Allah Daddy." Sai Daddy ya dafa kansa da annuri a saman fuskarsa. "Mun riga mun yi magana da kawunka jiya. Kuma dama na gaya masa gobe zan kira shi mu ƙarasa maganar. Ko me kenan zaka ji a bakinsa gobe insha Allah." Daga haka Daddy ya miƙe bayan ya shi masa albarka, ya basa a ɗakin kowannensa da abin da yake cikin zuciyarsa. Shi Khalid jin komai yake yi tamka a mafarki, kamar komai ba a duniyar zahiri ya faru ba. Ita kuma Aisha ta ma kasa gane ainihin abin da yake cikin tata zuciyar. Ta dai san bata ji haushin Daddy akan yaba wa zaɓin nata ba, amma kwata-kwata babu ɗoki. Sun fi minti 5 shiru kafin Khalid ya yi gyaran murya haɗe da matsawa dab da ita. A ƙasa suke a zaune dama, Daddy ne kawai a saman kujera.
Kuma ko da Daddy ɗin ya fita ba su hau kan kujerar ba. Jin motsinsa kusa da ita ya sanya ta ɗago kai, ƙarfi idanuwan suka haɗu da na juna. Haɗuwar da ta tarwatsa duk wata rigima da take tattare da ita, kuma ta kasa janye idanuwan nata. Duk da yadda take jin wani irin yanayi da ba za ta ce gashi ba. "My baby girl," ya furta cikin sanyin murya. "Kin ga yadda Allah yake tsara komai ko?" Ta yi shiru tana ci gaba da wasa da ‘yan yatsunta. "I love this," ya furta. Yana kallon zanen jallallen da yake yatsan hannunta. Sai ta yi sauri ta tura hannun nata cikin hijabi, haɗe da turo bakin ta gaba. "Duk wannan ɗaure-ɗauren fuskan naki ba zai hana Daddy ya ɗaura mana aure nan da watanni 2 ba." Sai a sannan cikin wata irin murya ta ce, "Ba dai da ni ba." "To dawa?" Ya tambaya yana murmushi. "Ai baki da mijin da ya wuce Khalid Abdullahi, kamar yadda bani da matar da ta wuce ki." Sai ta gyaɗa kai, gyaɗa kan da ya auku tare da fitar ruwan hawayenta. "Ka fi ni sanin wacce zaka aura, Khalid, wacce ke kwance a asibiti saboda kai, wacce ka shaidawa haɗa na akai da kai a gida. Ko kana nufin ƙarya ake maka? To mahaifiyarta ce da kanta ta kira ni ta roƙi alfarma in haƙura da kai ka auri wacce kake so take son ka." Kuka ya ƙwace mata, kukan da a cikinsa take jin damuwa sosai tana raguwa daga cikin zuciyarta. "Muga wayarki," ya furta. Kuma bata musa ba ta miƙa masa. Ganin tana cikin key yasa ya ce ta buɗe masa. Tana buɗewa ya karɓa, haɗe da buɗe tasa wayar. Lamba Anty Rahama da ya saving da Lagos ya kwafa ya saka a cikin wayar Aisha. Sai gashi tun bai gama rubutawa ba sunan ya bullo masa, Surukar Khalid. Sai ma sunan ya bashi dariya, amma sai ya ɓoye. Ya latsa kira. Bata jima da fara ringing ɗin bata ɗauka. "Me saka kika kira min mata?" Ya tambaya. Ko sallama bai mata ba ballantana ya tsaya sauraron hello ɗinta. "Me saka kika faɗa mata maganganun da babu su, wanda ba a yi su ba?" "Ka saurare ni Khalid, kana ji na? Inda kake zato ba haka ba ne. To yaya ne? Ba ƙarya da kika shirya mata ba? Ina ce na faɗa muku daga ke har Safina cewa mun riga mun fahimci juna da ni da wacce zan aura. Shin ana soyayya dole ne? Ba na son Safina. Dan Allah ki bata haƙuri ta rungumi kaddarar da Allah ya jefa a duniyarta. Ba mai auren mijin wata ko matan wani. Kada ku ci gaba da haddasa min fitina da ko bacci zai gagare ni. Don wallahi ba za ta yi mana kyau ba." Daga haka ya yanke kiran, ya miƙa wa Aisha wayarta. Fuskarsa na bayyana ɓacin ransa. "Me yasa?" Ta ɗauko ta dube shi. "Me yasa me? Me yasa zaki ɓoye min wannan maganar? Hmm? Me yasa zaki saurin yadda da wanda baki san sa ba? Kika take duk wata yadda da take tsakanin mu kika yadda da su." A cikin muryarsa take fahimtar ya kai ƙololuwa wajen ɓacin rai. Ta ɗago ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo, idanuwansa sun sauya kala. Damuwa ta mamaye kyawun nan nasa da ke burge Aisha. "Yayin saboda sun kira sun faɗa miki ƙarerayi, sai ya saka kika horar da ni da kanki wajen hana mu jin muryar juna? Kika zaɓi kika kashe wayarki? Duk dan saboda kada ma in kira ki in samu? Dubi yadda kika rame, idanuwanki sun zarma. Duk wanda ya dube ki ya san akwai damuwa a tattare da ke. Why?" Dai lahirin jikinta karkarwa yake yi, kuka take yi sosai, kukan da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. "Ba zan taɓa yaudarar ki ba Aisha. Akan ki na san menene so, kuma akan ki nake fatan na rufe ƙofar san kowace mace." Ya rufe magana tare da limshe idansa, yana jin yadda raɗaɗin kukanta yake damun shi. "Please stop this crying." A cikin kukan ta sake ɗagowa ta kalle shi, amma wannan damuwa har yanzu tana cikin idanuwansa. Da kira cikin kukan da take yi ta ce, "Idona ne ya rufe, ba da wani zaɓin da ya wuce in yadda da zancen." "Zan ki daina saurin yadda da mutane. Ba daga an faɗa miki magana za ki yadda ba." Ta jinjina masa kai. "Now ki daina kukan, okay?" Ta sake ɗaga masa kai. "Shikenan, ya shirye-shirye?" "Na menene?" Ta tambaye shi da sauri. "Na bikin mu mana. A yanzu an yi mai wuyar. Ko baki san yadda Daddy yake sona ba?" Murmushin ƙarfin hali tai tana dafe kanta da ke barazanar tarwatsewa saboda ciwo. Ta ce, "Na gani yanzu." Ya lura da yadda take cije baki haɗe da dafe kai. "Sannu, ki samu ki huta kin ji? Ki bacci sosai, daga baya za mu yi waya. Komai ya wuce, let's move on." Shi ya fara miƙewa sannan ita ma ta miƙe. A hankali suke tafiya har suka bar ɗakin. Suna tafiya yana ƙara jaddada mata ta kula da mutane. Musamman yanzu da aure zai shiga, dole sai sun toshe kunnuwansu. Don akwai waɗanda babban burinsu su ga sun watsa lamarin auren. Sai da suka isa bakin ƙofar shiga gidan, sannan suka yi sallama. "Ki samu ko paracetamol ne ki sha, and make sure kin yi bacci sosai. Idan kin tashi ki kira ni." Ta ɗaga masa kai tare da mai masa da raddin murmushin da ya mata. Washe gari Daddy ya kira kawu Usman, cikin mutunci suka gaisa. Sannan ya ce, "Za ku iya zuwa daga yanzu zuwa kowane lokaci, Malam Usman." "To masha Allah. Idan muka zo ranar Juma'a yayi?" "Ranar Juma'a nan da kwana 3 kenan? Allah ya kai mu Juma'ar. Zan tsumaye ku bayan an sako masallaci. Insha Allah sai wallahi zai mana jagoranci." Daga haka suka yi sallama. A gaban mami yayi wayar.
Yana gamawa kuma yi mata bayanin yadda suka yi, ta jinjina masa kai tana dariya. Bari in ji ko mamana ta gama shiryawa, lokaci yana tafiya. Asibiti za su tafi domin gashin maman da ake yi. Sosai suke ganin ci gaba. Don yanzu ko ba a riƙe ta ba tana iya bin bango ta tattaka, sannan tana ƙoƙarin magana. Duk da dai ba a gane abin da take cewa. Bayan ta fito daga wanka, ta shirya cikin baka abaya da ta kasance sutura mafi soyuwa a gare ta. Sama sama ta yi shafa, sannan ta juya tana ringing. Khalid ne, da fara'ar ta ɗauka haɗe da saka hands saboda mayafin da take ƙoƙarin naɗawa. "Good morning, Nur," ya faɗa daga gefensa. Tun asuba da suka yi waya ya ce ta tabbatar da ta samu bacci sosai idan ta yi sallah, saboda ta samu ta dawo daidai, ko don wannan ciwon kan da take yawan yi. "Morning, my handsome, ya kake?" "Lafiya lau, ya jikinki?" "Alhamdulillah, na warware sosai ai tun jiya. Silar ciwon nawa ne ya zama silar warakar." Duk sai suka yi dariya a tare. "Gashi ma ina shiri za mu je asibiti da mami?" "Okay, please kada ki saka kayan da za su yi attracting ɗin mutane. Kar ki saka red color." Ta dakata daga saka pink ɗin da take yi, wanda zai danne mata mayafin gudun kai ya cire. "Why?" ta tambaya. "Saboda red tana yi miki kyau. Ni kaɗai ya dace a dinga sakawa ita." "To shikenan, ranka ya daɗe, an gama. Yauwa, my baby girl. Ki shirya kar a jira ki. Allah ya tsare." Ta amsa masa da amin ta yanke kiran. Mun yi waya da sarkin ka Saifullahi, mutumin nan yana da kirki sosai. Ya buƙaci mu da kanmu masa rana. Na yanke ranar Juma'an nan mai zuwa. An jima zan kira duk wanda yake da haƙƙin sani a cikin dangi. Amma da dangin mahaifiyar, idan da wanda yake da damar zuwa, ko mutum biyu sai su zo. Idan kuma babu, sai in ji amini na Mallam Rabi'u mu je tare. Khalid ya jinjina kai. Ai idan ma aka ce daɗin Aisha yana da kirki, tamkar an rage shi ne. Idan har kalmar kirki tana da jam'i, to abin da ya kamata a ambata masa kenan. Shi kam ya yi masa halaccin da har ya koma ga mahaliccinsa ba zai manta da shi ba. Za mu je da kuɗin neman aure ko da 100,000 ne. Idan mun je ɗin sai ya yanka mana lokacin da za mu kai kayan saka rana. Maganar kawun nasa ya dakatar da shi daga tunanin da yake yi. "Okay kawu, insha Allah zan tanade su zuwa Juma'ar. Sai in turo a account ɗinka." Sai da kawu Usman ɗin ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Ba za ka bayar aljihunka ba, Khalid. Kai ɗin nan tamkar ɗan da na haifa a ciki na haka nake jin ka. Ni da kaina zan bayar. In ya so ranar Juma'a sai mu haɗa, dan kai ne za ka yi mana jagoranci." "Allah ya ƙara arziki, kawu. Na gode, na gode. Na gode sosai, Allah ya biya." "Amin Saifullahi, sai mun yi magana." Baki ɗaya hankalin Safina ya ƙara tashi, ciwon nata ma dawowa ya ɗanyensa sharaf. Tana zaune ta ɗora fuskarta a saman kafaɗar mahaifiyarta, tana rera kukan da ta kwana tana yin shi. Drama na rarrashinta, har ma ta gaji ta ƙyale ta. Suna cikin wannan hali sai ga mahaifinta Mr. Ola ya shigo. Tunda ta fara jinya, wannan ne karan farko da ya haɗu da Rahama. Kuma yana ganin ta tamkar ya ga kashi, haka ya dakuna fuskarsa. Dan a duk duniyarsa babu wanda yake jini sama da Rahama. Ya tsane ta da dukkanin zuciyarsa. Tana ganin shi ita ma ta sha jinin jikinta. Sai dai ganin yadda ya ƙara zama babban mutum mai cike da haiba da kwarjini ya sanya ta sunkuyar da kanta tana haɗiyar yahu da kyar. Ƙara haɗe fuska yana ƙara suwa bakin gadon. Ya kama hannun Safina yana tambayar ta ya jiki. "Babu sauƙi, Daddy. Wanda nake so ɗin baya so na. Please Daddy, ka bari na bi mommy na, ita za ta samu min soyayyarsa." A cikin kuka take wannan maganar, amma yanayin fuskarsa yana tsorata ta, dan bata taɓa ganin shi a irin wannan yanayin ba. "You are not going anywhere, Safina. Idan ma za ki mutu sai dai ki mutu. Ba akan ki ne aka fara mutuwa akan soyayya ba. Amma ba zan lamunci ki je inda za a gurɓata miki tarbiyya ba." Ya ƙarasa zancen da ficewa ya doshi nurses station. Kuma bai ɓata lokaci bai ce su sallami Safinar. Ko su bata rufa zai sauya mata wani asibitin. Ya yi hakan ne kawai don raba ta da Rahama. Dan ya lura za ta iya yin komai domin ganin Safina ta dawo hannunta. Abin da ba zai taɓa lamunta ba kenan. Rahama na jin kalaminsa ta gane manufarsa. Hakan ya saka salin alin ta bar asibitin. Bayan ta ba Safina fatan duk kuma ta wace hanya ce sai ta janyo hankalin Khalid gare ta. Ranar Juma'a na gama sallah, kawu Usman da abokinsa Malam Rabi'u suka iso gidan IG Abdallah bisa rakiyar ɗansa Khalid. Suna isuwa kai tsaye Khalid ya musu jagoranci zuwa babban falon gidan na tarbar baƙi. Suna zama babu jimawa sai ga IG Abdallah da amininsa Alhaji Suleiman sun shigo. Hakan ya saka Khalid ɗin fita ya ba su wuri. Cikin mutunci suka gaisa tare da yin musabaha. Daga nan suka fara abin da ya tara su. "Har ajiye tsari na idan kun zo mu tattauna lokacin aure ne. Amma zuwan amini na gashi nan. Shi ya bani shawarar kawai a ɗaura masa aure idan har kun yarda." Abban Faruk ya karɓi zancen Daddy da cewa, "So da yawa tsayawa jinkiri shi yake janyo shaidanu su shiga sabga aure. Wannan dalilin da ya saka na ga cancantar gwara ɗaura ɗin kawai inda za a samu sadakin a tare da ku yanzu. Kuma idan dai kuna ganin babu matsala. In ya so nan da wata 2 in Allah ya kai mu sai a bikin auren tare da na kanwar Rukayya." Kawu Usman cikin annuri ya jinjina kai. Tabbas wannan shawarar ta yi masa.
Domin kowancen satin ma irin wannan ɗaurin auren ne aka yi a unguwarsu. Wasu ma babu ruwansu da taron bikin daga baya. Hakan ya yi daidai, wai an sayar da gonar rago an saya masa fara. Ai Alhaji, wannan tsarin naku ya gama burge ni wallahi. Gara kawai a ɗaura, kowa ma ya huta. Alhaji Suleiman ya yi murmushin jin kalaman kawun, ya ce, "To, alhamdulillah, tunda kun amince shi kenan. Ina ganin sai a ɗaura kawai, amma bari in je in tattaro mutanen waje." Ya miƙe zai fita kenan Daddy ya dakatar da shi. "Ai baka faɗi sadakin yar taka ba." Wani irin bargon farin ciki abban ya ji ya lallaɓe shi. Jin yadda Daddy ya mutunta shi har ya bashi damar yanka wa yarsa sadaki. Sai da ya shiga waya ya ga mafi kankanta sadaki na zinari, ₦241,000, sannan ya ce su bayar da hakan. Kawo Usman ya matsa ga kunnen aminin sa Malam Rabi'u suka yi magana, sannan ya gyara muryarsa yana faɗin: "Mun amsa tare da godiya, Alhaji. Sai dai da yake mun zo ne da niyyar neman aure kawai. Kuɗin da muka zo da su a hannunmu ₦100,000 ne. Sai ku bayar da account number da za a tura muku cikon da ya rage." Account number ɗinsa Daddy ya bayar, kuma a take Kawo Usman ya tura cikon kuɗin. Sannan ya karkata ya ciro bundle na 100,000 da ya zo da su a cikin aljihunsa. Alhaji Suleiman kuma da kansa ya fita ya tattaro securities na gidan da duk wanda irinsa ya faɗa a kansu. Ciki har da Malam Bala da ya kawo wani magani da ya samo wa mami a gurin malamin unguwarsu. Suna shigowa babu ɓata lokaci aka yi siga da duk wani abu da ya dace. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura auren Khalid Abdullahi da Aisha Abdallah. Yana fita kai tsaye ɗakin da ya taɓa zama ya nufa. A rufe ya tarar da shi, hakan ya saka shi zagayawa garden ɗin gidan, inda yake cike da shukoki masu kyau da furanni masu ƙamshi. Sannan akwai kujerun zama a huta daga can gefe. Bayan ya zauna ya latsa kiran Aisha, babu ɓata lokaci ta ɗauka, ya shaida mata ga inda yake. "Kuma so kake in zo ko?" Ta tambaya. Da mamakin sai ce, "Ban fahimce ki ba." "Ina nufin babu kunya kuma sai in zo wurinka?" Dariya ta bashi. "To mene a ciki bayan kin zo mun gaisa? Ko kin manta magana auren mu ce ta kawo ni? Nan da watanni kaɗan fa zaki zama tawa." Turo baki tai kamar za ta yi kuka. "Ni dai gaskiya ba zan iya fitowa ba. Idan fa na ci karo da suka kawo. Ai dai da kunya a raka bako ya ruga." "Kin cika kunya, baby girl. Ni dai Allah ya saka da kunyan nan taki ta dinga ba mu matsala idan mun yi aure." Ya faɗa yana taɓe baki. "Ni dai please ki zo. Ba jimawa zaki ba. Ai na san suka masu kusan gamawa, kuma tare za mu tafi da su." Ba ta da zaɓin da ya wuce ta ce masa to. Kayan jikinta ta sauya zuwa Egyptian riga da wando. Riga tana da ɗan tsayi zuwa gwiwa, sai wandon mai faɗi kalar ja. Riga kuma nude mai haske. Dan kwalin kayan ta yafa, sannan ta ɗan zura kwalliya a idanuwanta. Saboda har yanzu idanuwan nata ba su gama dawowa daidai daga ramar da ta yi ba. Jajayen flat shoe ta saka, sannan ta ɗauki wayarta tana nufar garden, kamar da ya shaida mata ta same shi a can. Tun daga nesa ya kafe ta da mayan idanunsa da ke riƙe ta duk wata mace. Ko kiftawa baya yi har ta ƙaraso inda yake. Kuma sai ta tsinci kanta da jin kunya inda yake kallon nata. A kujerar da ke kallon tasa ta zauna, tana ɗan turo baki ta ce, "A yi ta kallon mutum har sai an gano muninsa." Murmushi yayi yana ci gaba da kallon nata, musamman bakinta da ta ɗan turo cikin sigar tsiwa. "Duk mai ta mutum ba zai taɓa iya gano munin ki ba, Nur. Ana gano abu ne idan akwai shi. To ke babu muni a tattare da ke, sai zallan madarar kyau. Ko baki san hakan ba?" Dariya ya bata, ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da like da kuma a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin.